Cikin wancan magana. Wallahu bima ta'maluna khabir. Allah mai cikakken masaniya da abin da kuke aikatawa ne. Kuma khabirun, mai cikakken shiri ne na baku labari. Ma'ana duk abin da kuka yi yayi record, kuma zai gwada muku a ranar alkiyama. To yaushe ne? Sai ce yawma yajma'ukum, da zai tara. Yawmul jam'i, ka ji ɗaya ce suna alkiyama. Yawmul jam'i, ranar haɗuwa. Ba a taɓa taro irin na alƙiyama kuma ba za a yi wani wanda shi bayan shi. Saboda shi ne haɗa al'awwali da wal'akhirin. Yawma yajma'u Allahu al-awwalina wal akhirin. Allah zai tara na farko da na ƙarshe. Ba a taɓa taron da duk duniya ta taru ne guda. Ko da duniyar da ke yanzu, kamar yanzu duniyar yau muna mutum wajen biliyan 8,000. Miliyan, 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 har sau dubu, sannan wata dubu, sannan wata dubu, har miliyan 8,000. Bai ba a wani taro da za mu yi gaba ɗaya. To wannan ne da suka rayu kenan. To za a yi taron da dukkan mu za mu haɗe. Da na jiya, da na shekaran jiya, da na bara, da na bare wancan, da na shekara miliyan 5 da suka wuce. Da na jibi, da na gata, da na baɗi, da na shekara 1000 da ta da ko shekara nawa, duk duniya da ba. Kaga ashe mutum nawa ne? Allah kaɗai ba wanda su. Shi sa Allah ya kira ta yawmul jam'i. Yace yawma yajma'ukum li yawmil jam'i. Ranar da Allah zai tara ku a yawmul jam'i, zalika yawmut taghabun. Wannan ita ce ranar faruwa. Ka ji wani suna da ke suna alƙiyama. Alƙiyama Allah mata sunaye da yawa. Ya kira ta annaba'ul azim, al-ghashiya, al-qari'a, yawm ad-din, yawm al-ba'th, as-sakha, al-haqqa, yawm al-fasl, al-tammatu al-kubra. Sunaye da yawa. Me yasa alƙiyama take da sunaye da yawa? Me yasa? Saboda kowane suna nata yana ba da wata sifa ta ta. Wata sifa ta alƙiyama ce za ta ɗauki suna. To tun da yake hadas ne babba, wani episode ne wanda ba a taɓa irinsa, kuma bayansa ba za a yi wani irinsa. Don daga nan za a watse, mu bai aljanna, ‘yan wuta su yi wuta, ‘yan la'arafi su ɗan tsaya, daga baya su cin mana. Babu mutum ko haɗewa. Babu haɗewa. Kuma aljanna ba wani mitin da aka ci za a yi wanda zai haɗe ‘yan aljanna ma gaba ɗaya. Sai dai Allah zai musu gatan da za su yi. Amma za a yi communicating. Da haka wayoyin taron nan da kuma su na salula aljanna ma akwai su. Da haka in kana son vehicle da kowa kake so sai ka. Idan kuma kana son haɗuwa kuma akwai means of communication ko kuma means of transport. Da haka in jirgin ƙasa mai walƙiya kake so ka hau, cikin kyaftawa da bismillah ka isa gidana sai mu gaisa. In kuma ka yi ina cikin shuguli in bari sai bayan shekara 70. In baka sa abin da yake wasa da zaka. Amma kana yi miki aiki. Kana yi miki appointment sai in baka lokacin da na gama shan daɗi na ina fara. Ina farfajiyar filin aljanna. Ai, Allah ka gwada mu wasu ga gidan daɗi ke. To kaga misali Allah ya suna yawmul qiyama saboda yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Sai sai ake kira. Kuma abin da zai baka mamaki sai alƙiyama, yanzu taron nan namu a masallacin ne ko ka diba wani ba za ka je. To amma su yanfuduhum al-basar wa yusmi'uhum ad-da'i. In kai magana kowa zai iya jinka. Sannan in ka diba kowa kana iya gani. Duk taron, duk miliyon, duk biliyoyin mutane kana ganin kowa. Saboda kamar ta jama'a ina wani, ta ga ka wani, kowa kana ganin sa. Kaga shi yasa abin alƙiyama ba ɗaya ke da mutum gaibi. Da haka Allah ta ke kiranta yawmul qiyama. Wa yawmal qiyamati tara alladhina kadhabu ala rabbi ala rabbi ala Allah. Kusan wuri 70 Allah ya kira ta yawmul qiyama. Saboda a nuna maka faranan ba ta zama ba ce tsayi. Sannan Allah ya kira ta al-yawmul akhir wurare da yawa. Wa amin salihan min man amana billahi wal yawmil akhir, ranar ƙarshe. Saboda babu wata rana bayan ta, da gare ta an rubuta za a shiga inda babu rana.
Don haka rana a nan take. In aka yi ranar alkiyama to shi ke, kuma rana ce mai tsayin gaske. Wa inna yawman inda rabbika alfi sanatin mimma ta'udun. Yini guda kamar shekara 1000 ne. Wannan ya nuna yanzu duk rayuwar ka kai mai shekara 50, mai 27, mai 30, ai yanzu kai awa 2 cikin yinin alkiyama. Tun daga haihuwar ka zuwa ba kai awa 2 cikin yinin, ko awa guda ba kai. Amma tare da haka, cikin rahamar Allah, wasu za su sauke ta. Allah ya samu cikin su. Wani sai ma ana aljanna cikin wai jama'a an ba taɓa ganin za a yi tsayin kiyama. Shi wai bai ba su a yi tsayin. Ina inda muka haɗu wuri kaza, shi wani da ya ci wuya ya sha wuya. Ina inda muka haɗu wuri kaza, inda na ga ka ɗauke da shi wai nan ne wai ai tsayin ke ne, ni kai baka san ma an yi ba. To wallahi ne sai ai tsayin kiyama. Sannan Allah ya kira ta as-sa'a. Inna as-sa'ata atiyatun la rayba fiha. Inna as-sa'ata atiyatun akadu ukhfiha. An kira ta sa'a saboda sa'a tana nuna wani ɓangare na lokaci. Kaga yanzu agogo muna da sa'a ko? Cikin awa 24 tsakanin yini da kwana, kamar yanzu da muka fara tafsirin nan zuwa gobe daidai wannan lokaci, muna da sa'a 24. Ita ma sa'a ana iya kasa ta biyu, minti 30 ɗinta, minti 30 ana kira shi sa'a. Minti guda shi ma daƙiƙa ana kira shi sa'a. Tana ce amhilni sa'ata, ɗan ba ni lokaci. To me yasa aka kira ta sa'a? Saboda a nuna kusa kusa take, ta kusa iso. Ko kuma a nuna tana ɗauke da manya-manyan abubuwa masu kyau. Ko kuma a nuna kowane lokaci tana iya kamawa. Ko shi ana ya tashi kiyama. Sannan Allah ya kira ta yawmul ba'th. Wa hadha yawmul ba'th ko? Yau ranar tashi ce. Saboda ne, saboda muna cikin baccin mu cikin kaburbura. Ta yana da kyau a sani cewa bacci ake cikin kaburbura. Masu ni'ima za su sha ni'ima sannan za su yi bacci. Masu azaba za su sha azaba sannan za su yi bacci. Za ka duk bala'in kabari da fitinan kabari da azabar kabari za a gama a yi bacci. Shi yasa za su ce man ba'athana min marqadina hadha. Wai wa ya tada mu daga wannan bacci na? Ana hutawa mu kawai ka zo ka tashe mu. Hadha ma wa'ada ar-rahman. Sadaqa al-mursal. Haka ne? Wannan shine yinin da Allah ya muku alƙawari. Kun taso zuwa wannan yini. Kaga duk da gogon naka wanda gama shan wuya ya samu huta, ya yi bacci, amma ƙarshe za ta tashi. Don haka Allah ya kira shi yawmul ba'th. Sannan Allah ya kira shi yawmul khuruj. Yawma yasma'una as-sayhata bil haqqi dhalika yawmul khuruj. Ranar fitowa, don kowa zai fito daga kabari ne. To ai wani bai samu kabarin ba, zai yi kabarin daga baya. Wani ma kabarinsa cikin naman zaki, zaki ya tattaune shi ya ci, nan kabarin sai, amma dai zai fito. Sannan Allah ya kira ta yawmul fasl, ranar rarrabewa, saboda ranar Allah ke rabawa tsakanin ta. Inna yawmal fasli miqatuhum ajma'in, yawmul fasl, ranar raba gardama. Don haka duk abin da muke gardama a alƙiyama akwai marabarsa. Sannan duk rikicin da muke na wanda alƙalai suka kasa warwarewa, a alƙiyama akwai marabarsa. Allah ya tana da hisabi. Sannan Allah ya kira ta yawmul fathi. Wal yawmul fathi la yanfa'u alladhina kafaru imanuhum wa la hum yunzarun. Shi ma fathu yana nufin al-fasl bayna al-ibad. Sannan ya Allah ya kira ta yawmud din. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Wa ma adraka ma yawmuddin. Yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma'idhin lillah. Ad-din huwa al-jazaa. Ranar sakamako. Kama tadinu tudan, kama ta'malu tujza. Rana ce da duk abin da kai sai an saka. Kuma ba abin da ke bace ma Allah, ko da kyalla ido ka ne wani bai gani ba. Shi yasa za su ce ma li hadha al-kitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wa la yuzlimu rabbuka ahada. Allah ya kira ta at-tammatu kubra, babbar.
Babbar musiba, amma ga wasu rahama ce. Allah ya kira ta yawmul hasra, ranar da na sani. Wani zai ce ka yanzu kullum ina cin wurin mai shayi kawai, da zaunawa ne na fi awar biyu, kalli wani inda Allah ya kai shi. Shi yasa sai Allah ya kira ta yawmut taghabun, ranar faruwa. Kuna tare da mutum amma yana da wani alheri ba ka yi, sai alƙiyama ta dai maka fintinkau da nisa ba ka ba shi, ya tsere maka. Shi ne mutaghabun. Alghabbu shi ne faruwa. Kamar ka je kasuwa ana sayar da abu 2,200, sai amma ka maka shi 4,000. An ƙare kuma ba ƙare? Kuma abinci ne har ka dafe ka ci, sannan ka gama shi an ƙare akwai da za ka yi. To a alƙiyama yawon tagabun ce, kuma yawon hasrati ce, rana ce ta dana sani. An zurru yawon hasrati in qudiya. Allah ya ce ƙyale su sai ranar da na sani da za a yanke hukunci. Ko fi ghaflati, suna cikin rafkana, ba su san za a yi ba, kwatsam sai su faɗo ko la yu'minu. Yasa Allah ta'ala ya ce game da wasu, wa badalahum min Allah ma lam yakunu, abin da ba su tsammani shi zai bayyana musu. Sannan Allah ya kira ta al-ghashi, Allah ta kare su ghashi mai lulluɓe mutane da musiba. Ya kira ta yawmul khulud, udkhuluha bi salam, zalika yawmul khulud, ranar tabbata ce. In an shiga aljanna an shiga kenan. Yan wuta kuma akwai wanda za a kai ɗauri na wucin gadi a fito da su, amma yan wutar haƙiƙa ne ba fita. Allah ya kira ta yawmul hisab, saboda wannan ake hisabi. Rabbana firli wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Allah ya kira ta alwaqi'a, idza waqa'at alwaqi'a. Allah ya kira ta yawmul wa'id. Ko ya ce inna sa'ata atitu takadu fiha, ba wannan ba. Wa anzirhum yawmal azifati idh al-qulub lada al-khanajir, lada al-hanajir kazimin. Wata aya ce tace mata yawmul wa'id, zalika yawmul wa'id cikin Qaf.
من خشي الرحمن بالغيب.
من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام.
وجاء بقلب منيب.
كما يقول الله كلا الحق ما الحق، يا كلا القارعة ما القارعة، يا كلا يوم التلاق رفيع الدرجات ذو العرش يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده لينذر يوم التلاق. Ranar kun ɓace maka da duniya kana kamar yau za ka baka ba kowa san ma ci kowa kama shi daga kai. A ran nan ne wanda ya kashe wani, wanda aka kashe zai tunkumo shi ta wuyansa, ya kama jijiyar wuyansa don ba riga a ran, ya riƙe ya zo da shi gaba Allah ce ya rabbi sal fulani lima qatala. Ubangiji ka tambaye mai wani don me ya kashe. Ubangiji ya tambaye shi, idan ya ba da amsa gamsasshiya zai iya rufe. Idan ya kasa, Allah zai ce to idan a da zunubanka, damar lodi lodi, ciccire lodin zunubanka, miƙa mai a zuba cikin nashi jami'insa ki ɗan hukuncin da za to ya za ka yi da mutum da ya sanadin mutuwar mutum dubu ko fiye da haka? Wani ma indirect ya kashe su ba tare da ya sani. Ƙila zalunci ya yi, ya ɗauki wani mai gida wanda ke ɗauki da iyali ya ɗauki masu, ya jefa shi gidan yari wani lokaci. A wannan lokaci iyali suka tagayyara, ayyuka ta kama su ko tozarta har suka mutu. Shi ne sai ya kisan kai, amma a kiyama ya kisan kai. Ba na baku labarin wani sarki da ya ɗaure wani, sai bayan shekara 50 ya shigo kurkuku, ya ga dattijo tukun tukun, ce baba me ya kawo ka? Ce kai ka kawo ni. Ya ce me kai ne? Ya ce kana ɗan doka na wuce da keke ta gaban dokin ka, kace na yi maka ne, kace a aje maka ne haka kun baka dawo sai shekara 50. Ya ce bai Allah ka yaye. Ya ce wallahi ban yaye. Sai gaban Allah. Amma ni na sa rai za su sasanta ko kai ne ba za ka ƙyale ba, kai ne ba za ka ƙyale. Masu ba da labari wanda suka ce cewa ya ban yayi ba kuma za ka fita nan zan mutu don ko na fita ban sai da zan shekara 50 ta yi.
Sun mutu, matarsa ma ya zai su mutu, ya yi barta. So akwai laifin da za ka yi baka sani. Shekarar jiya na ga wani ya burge ni, ya kamata in share shi. ‘Yan tsuntsaye ne haka guda huɗu cikin gije, yunwa ta kama su, sun mutu, sun bushe. Sai wani ɗan kusa yi wa'azi da su, ya ce wanda ke ba su abinci ta fita, amma Allah bai dawo da ita. Wataƙila wani ya harbe ta, amma bai san abin zai shafi waɗannan ba. To kai hattara da sharrin da za ka yi wa wani, wataƙila suna nan bayansa za su cutu da shi. Wannan wa'azi ce. Allah ya kira alƙiyama yawmut talaq, ya kira ta al-yawmul asir, rana mai tsanani, ya kira ta al-yawmul mashhur, ya kira ta al-yawmul maw'ud, ya kira ta an-naba'ul azim, ya kira ta al-jasiya, ke jikita. Don ka fahimci babu wani yini da yake girmanta. Shi ne Allah ce yau mai jama'a kuma yawmin ta, ranar da Allah zai tara ku ranar haɗuwa, zalika yawmut tagabun, wannan ita ranar faruwa. Kana ji kana gani wanda ka fi shi a nan duniya da komai, a je alƙiyama ya fi ka da komai. Wataƙila baran ka ne, bawan ka ne, ba kowa da gari ka daka masa ɗa kake ya kai ƙasa. A alƙiyama sai ka shi ya zama babban boss, ana hidimarsa, kai kuma kana ta kanka, kana neman ya za a yi ko da cikin hadiminsa ka zama a aljanna. Ranar ƙwaruwa ke. Don haka duk wanda ka so ya yi ƙwaruwa to ya tashi tsaye. Ubangiji ka yi mana bayani ya za a yi ƙwaruwa. Ga bayani nan tafi. Sai Allah ya ce wa man yu'min billahi wa ya'mal salihan yukaffir anhu sayyi'atihi. Wani imani da Allah yayi aikin ƙwarai, Allah zai goge zunubansa. Da mene ne muke tsoro? Zunuban ko? To yi imani ka yi aikin ƙwarai, sai Allah ya goge zunubanka. Wa yudkhiluhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha. Sai Allah ya shigar da shi gidajen aljanna wa'inda ƙoramu ke gudana ƙarƙashin su, khalidina fiha abadan. Za su shiga ciki suna tabbata. Zalika al-fawz al-azim. Ka ji masu rabo babba. Wallazina kafaru, wanda suka kafirta, wa kadzabu bi ayatina, suka karyata ayoyin, ulaika ashabun nar, su suna ta yan wuta ne, khalidina fiha, suna matabbata cikin ta. Wa bi'sal masir, tir da makoma. Ina ƙwaruwa take? A nan. Saboda in kana son kai ƙwaruwa ta shi tsaye da me? Al-imanu wal amalu salih. Allah rubuta ga aya lokaci na tafi.
ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله. ومن يؤمن بالله يهد قلبه، والله بكل شيء عليم. وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول، فإن توليتم فإنما على رسولنا البلاغ المبين.
الله لا إله
الله لا إله إلا هو، وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Sai Allah ta'ala ya dawo mana, ya dawo da hankulan mu zuwa ga wata aƙida mai muhimmanci, ita ce yarda da ƙaddara Allah. Ma asaba min musibatin illa bi idhnillah. Allah ce ba wata musibar da za ta cimma wani sai da izinin Allah. Ba ɗan adam ɗaya ba. Kamar yanzu tsuntsuwan nan da muka yi magana, tsuntsayen nan ƴan me yake ce musu? Ƴan tsuntsayen ƙananan da suka mutu a gidansu. Da izinin Allah wani abu ya same su. Haka duk abin da ya faru duniya da izinin Allah ne, bai daɗi kuma sa. Wa tu'minu bil qadari khairihi wa sharrihi. Sai Allah ce wa man yu'min billahi yahdi qalbahu. Idan musiba ta sauka, wanda ya imani da Allah ta'ala zai shirya da zuciyarsa. Wannan shi ne abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke faɗa: ajaba li amri mu'min inna amrahu kullahu lahu khair. In asabatu sarra'u shakara fa kana khairan lahu, in asabatu darra'u sabara fa kana khairan lahu. Al'amarin mu'mini da ban sha'awa annabi shi komai alheri ne gare shi. Idan ya ji daɗi ya gode wa Allah, godiya ta zama alheri gare shi. Idan ya samu matsala ya yi haƙuri, haƙuri ya zama alheri gare shi. Ba wanda adda wannan sai mu'mini. To shi ne ya haɗa kalbahu, sai Allah ya shirya da zuciyarsa ga haƙuri, ya shirya da zuciyarsa ga dangana, ya shirya da zuciyarsa ga neman lada. Don haka babu abin da ke tabbatar da imanin mutum kamar musiba ta cin masa a gaban Allah. Da musiba ta cimma mutum za a gane shi wani iri. Idan ya zama da hala da firgici da tashin hankali Da kuka da ƙin cin abinci da rashin yin bacci da kiran wayo Allah da kai ƙara da yawan surutu da jinini ya nuna babu imani a zuciyarsa. Da ya karɓe ta da hannu biyu, ya rubuta ya ce abin da Allah ne ka kaddara daidai ne, Allah na gode maka. Bai da wani bawa Allah ne yana jinyar kafarsa bayan iya tashi, aka ce masa Allah ya karɓi ran babban ɗansa. Sai ce Allahu akbar, guda huɗu ne Allah ka karɓi guda, na gode maka, ka sa masa sauran kuma albarka. Ana haka likita ya zo duba ce sai an yanke kafa. Ya ce alhamdulillah, ko su su huɗu ne hannu duka ba. Shekara yau wajen 55 ina cin wani sai Allah ka amshi guda, Allah na gode maka da sauran. Mutum nawa ne ke iya wannan tunanin lokacin musiba ta ce? Shi ne wani yu'min billah ai inda musiba ce yahdi qalbahu ay as-sabr. Idan musiba ta sauka, wanda ya imani da Allah sai Allah ya saka masa haƙuri, sai ba shi nutsuwa. Yanzu wannan siyasar da aka gama, wani akan faɗuwa zaɓe sai wata shida bai magana da mutane. To bar ma Allah kenan. Ko ya ƙaurace ba ka koma ganin shi sai 2027 in za a wata takara, sannan zai fara gobe mota. Ka abin da ake so ka zan namiji a kowane yanayin kai ka nuna kai da abin da Allah ya sa. Wallahu bi kulli shay'in alim. Allah mai cikakken masaniya ne. Wa ati'u Allah wa ati'u rasul. Ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga manzo. Fa in tawallaytum, in kuka ba da baya, fa inna ma ala rasulina al-balagh. Abinda kawai a bisa ga manzon mu shine isar da sako, isarwa bayyana. Allahu la ilaha illa Allah shine wanda babu wanda ya cancanci bauta sai shi kadai. Wa ala Allah falyatawakkalul mu'minun, kuma mu'minai ga Allah kadai ya kamata su dogara, ba su da wata dogara in ba shi. Akwai hadisin Ibn Lahi'a, Ibn Lahi'a yana nan da rauni, Ibn Kasir ya kawo shi, yana cikin Musnad Imam Ahmad. Ibn Lahi'a ya ce حدثنا الحارث بن يزيد عن علي بن رباح أنه سمع جنادة بن أبي أمية يقول: سمعت عبادة بن الصامت يقول: إن رجلا أتى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، أي العمل أفضل؟ Wani ya zo wurin manzo Allah ya ce, manzo Allah, faɗa duk cikin ayyuka wanne ne mafi ci? Qala: imanun billahi wa tasdiqun bihi wa jihadun fi sabilillah. Imani da Allah da gaskata Allah da ƙoƙarin tabbatar da addinin Allah. Qala: uridu ahwana min hada? Ya ce, manzo Allah, ni kasa kasa bani wani mai kan sauƙi, amma maganar jihadi ta dai kasa kasa. Qala: as-samahatu was-sabr. Manzo Allah ya ce, to dai haka ne, duk cikin aiki ba kamar samaha da sabr. Samaha shine abu naka ne ka bar wani. Kana kallo a ƙware ka, kai kamar baka gane, shi ne samaha. Ba mai samaha sai mai imani. Wani ya shigo lokacin ɗari, sai ya ce ma mai supermarket, mai shago na kayan blouse, ya ce, don Allah ina son bargo mai ɗan sauƙi, yara biyar gare ni, ina so na sai guda biyar, amma duk abin da an gare ni ₦10,000. Sai ce, a ina da wani mai sauƙi kuma mai kyau. Sai zagaya da shi wani wuri, ya ce, ka gan shi da ₦1,500 ne. Ya ce, haba, duk kyansa. Ya ce, ai ƙwarai da gaske, ai farashin kamfani ne. Sai ce, to ka ga wurin ɗaukar yara na guda biyar, nawa kenan? 75 ko? Sai ce, to bari in ɗauki nawa ni da matata. Ya yi ranar nawa? ₦1,000. Ya sai bargo shida, ga shi da 1,000. Sai da ya fita sai wani sun ce, kai, ba shi da kace 25,000 yake ba? Sai dariya. Ya ce, ina da ganin sa mabukaci. Irin wannan shi ake masa sadaka. Na 25,000 ne sai da masa 1,500 biyar. Shi ne shi ke ce masa ma. Rajulun samha. Nan suna sai da ce rahimallahu ra'an samhan idza ba'a, samhan idza ishtara, samhan idza iqtara. Allah na son mutum mai samaha in ya sayar, mai samaha in ya saya. Da yawa suna samaha wurin saye, wurin sayarwa. Masu sayar su cika samaha. Mutum Da ya turo baro da doya niki niki yana wahala cikin azumin nan, ka tare shi ce 800, kai da Allah ne mai to ba 750 tsakanin da Allah lokaci. Wai dole sai ya gano yadda ya so ta a kasuwar doya ba, ya turo ta awa 3 yana jari ita don ya ce ya ba shi ribar naira. Wannan rashin sama'a da yawa na kan yi ciniki, sai wani ce ba ka taya wancan, ka bari ya ci riba. Ba wai ka bari ya ci riba ba, it's good ba ka ƙara masa a riba. Wani ya zo yanke maka kuma kana da canji ₦50, zai karɓa, amma ka ɗauko ₦1000 ka ce ka sha ruwa, sai ya maka addu'a. Wannan ya fi cancanta da sarki fiye da masu yawon bara. To wannan shine sana'a. Sai Asabar shine dauriya, abinda kana iya ɗaukar fansa ka iya. To shi ne manzo Allah ya ce mashi, to in ne ka aje maganar imani da maganar jihadi, to ba abin da ke samaha da sama halaye ne masu kyau. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce fa in tawallaytum fa innama ala rasulina al-balagh mubin. Allah la ilaha illa huwa wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Da Allah kaɗai kamata mu yi su. Ya ayyuhal ladina
يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم، وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم. إنما أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر عظيم.
يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم. Allah ce ya kowane suka imani, ku sani daga cikin mataye, haka ma daga cikin ƴaƴaye, aduwwan lakum, akwai maki, fahdharuhum, ku ya tara su. Ba ka da maki wanda ya raba ka da Allah. To duk wanda a dalilin sa ka saki layi, ka shiga dawa, ka bar addinin Allah, ka bar tafarkin gaskiya, ko a dalilin sa kai zalunci, ko a dalilin sa kai sata, ko a dalilin sa kai yaudara da damfara, ko kai ƙarya, ko ya zama ke. Da haka Allah ta ya ce mata yau da ƴaƴayen akwai mulkin ba cikin su. Saboda haka kula wace irin mata gare ka. Matar da in ka kawo za ta ce anya wani abin da na halas ne, amma bincika. Wannan mata ƙwarai ce. Ko matar da za ta matsa maka, ni wallahi duk ƴan uwana, duk ƙawayena, duk garin nan kowa ya mallaki shaddar nan da ake yayi, ni ban da ita. Ta ingiza sai ka je ka nemo bayan haya ka nemo. Wannan ma wata ƙwarai ce ba iya ce. Haka aulad majbanatu mabkhala, suna sa mutum raki, suna sa mutum tsoro. Da yawa muka ki mutuwa don tunani yayin suna sa mu raki, suna sa mu tsoro, sannan suna sa rowa. Mutum yana iya ɗaukar alheri ya ba ɗan uwansa, amma saboda tunanin yayansa ba zai. To kaga duk abin da ya hana ka yin alkhairi, ai maki ne. Ga abin da zai ba mu mamaki sai Allah ce hadaruhu, ku yi hattara su, ku yi sauransu. Abin da zai ba da mamaki sai ce wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur. Idan kun yi afuwa, kun yafe, kun gafarta, to babu laifi, kun yi daidai da Allah da gafara ne. Ya haɗa ƙarshen ayat da farkon ta. Kun fahimci karatu? Allah ya ce cikin matayen mu da ƴaƴan mu akwai maƙiyan mu, ya tara su. Sai ta in mun yafe masu, mun yi afuwa ga su, mun gafarta musu, mun yi daidai. Akwai abin da ya kamata a fahimta. To nan ne asbabun nuzul suke amfani. Mujahid, Ibn Abbas, Ikrima ya karɓo da Ibn Abbas cewa an tambaye shi wannan aya, sai ce fa haula rijalun aslamu min Makka, wasu mutane da suka musulunta a Makka, fa aradu an ya'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai suka so su hijira su isko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa aba azwajuhum wa auladuhum an yad'u, mata su da suka Danne suka hana su aiki. Falamma ata Rasulullahi ra'aw an-nasa qad faqahu fi ad-din. Da aka yi sulhun Hudaybiya ya zan ba wata damuwa, kuma na zuwa inda ya so, ba takura. Sai suka zo Madina, sai suka tarar da duk mutane an zama malamai, suka ga sunan zero ba karatu. Fa hammu an yu'aqibu, sai suka ce wallahi mun kuma sai mun ɗauki fansa kansu, sai mun musu hukunci. Fa anzalallahu ta'ala hadhihi al-aya: wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur. Karatu ya fito fili yanzu. To shi yasa baka iya tafsiri sai kana bibiyar asbabun nuzul. A cikin hikimar Allah, mafi yawan malaman tafsiri sun zuba mana asbabun nuzul daga ciki. Sai ka fi littattafai masu zaman kansu na asbabun nuzul, kamar na Alwahidi wanda shi aka fi sani. Sannan sai Allah ya ce inna ma amwalukum wa auladukum fitna. Kuɗaɗenku da ƴaƴanku fitina ne. Fitina ita ce jarraba. Fitina ita ce abu mai ɗaukar hankali. Fitina ita ce abin da zai rufe idanunka da yin abin da ake. To kaga can ya ce inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum, nan ku sai ce inna ma amwalukum wa auladukum fitna. Fitina ku ita ce jarraba. Don haka kuɗi jarrabawa ne, ƴaƴa jarrabawa ne. Amma babu kamar kuɗi. Babu kamar kuɗi. Saboda sai su haɗa ka haɗa ɗan. Sukan haɗa ɗa da uba faɗa. Sukan haɗa mata da miji. Sukan haɗa ɗan uwa da ɗan uwa. Kusan ba wanda kuɗi ba su haɗa. Sai idan an kai zuciya nesa, an yi harkar imani, an sa dattako da tunanin gobe. Wallahu indahu ajrun azim. A wurin Allah akwai lada babba ga wanda ya ci wannan jarabawa. Ba haka mata yin mu jaraba ne, dukiyar mu jaraba ne, ƴaƴan mu jaraba ne. Idan mun ci jarabawa, fa inna Allah wallahu indahu ajrun azim. Allah yana lada wanda ya faɗi ba, Allah yana da kuma da zai masa. Fattaqullaha mastata'tum.
فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم، ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. إن تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعفه لكم ويغفر لكم، والله شكور حليم. عالم الغيب والشهادة العزيز الحكيم.
Fattaqullaha mastata'tum. Allah ya ce to ku ji tsoron Allah ga Ubangiji. Ku duba hikimar Ubangiji. Allah ya san shi ne ya jarabce mu kuɗi, ya jarabce mu da son ƴaƴa, ya jarabce mu da matayen mu, iyalan mu ko? Sai kuma ya faɗa mana cewa fitina ne gare mu. Sai ce to fattaqullaha mastata'tum. Ku ji tsoron Allah gwargwadon iko. Akwai abin da in ba imanin ka ya kai inda sai da ba ka yi. Kana da imanin ba baka da shi ba, amma dai wannan ya fi. So shi yasa zaka ga in kana cikin mutane kullum zaka ga wanda yake ka imani, zaka ga kuma wanda ka fi shi. Akwai wani aikin da wani aiki sai ka ci kai wani aiki sai suwa ne, kai dai ka san baka yi. To wani kuma wani aiki ce kai wannan ka in ko miliyan 100 aka ajiye mun ƙasa aka ce wannan wallahi ba zai ka fi shi imani. To mutane mataki mataki. Ibn Abi Hatim ya kawo hadisi wanda malamai da dama sun ɗauko shi daga Sa'id bin Jubair. Sa'id bin Jubair babban tabi'i ne, kuma ya haɗu sahabbai da dama. Za ka riwayar sa daga Annabi Musa ce. Yace lamma nazalat hadhihi al-ayatu ishtadda 'ala al-qawm. Ina magana inda Allah ta ce ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah iyakar yadda ya kamata a ji tsoron Allah. Idan an bi ta wannan aya, kowa ya yi takawa 100 bisa 100. To mutum da ke takawa 100 bisa 100? In akwai su masu da yawa. To shi ne ya ce da wannan aya ta sauka, Ishtadda ala alqawmi al'amr, sai aiki ya tsananta da sahabbai. Faqamu hatta warimat araqib wa taqarrahat jibah, sai suka rinka yawan sallah har sai da ya zan goro ya rinka fita ga kafafunsu, sai da ya zan goshinsu duk ya tsatsage, suka dage. Allahu akbar. Kaji bayan fa anzala Allah ta'ala hadhihi al-ayata takhfifan ala muslimin. Sai Allah ya saukar da wannan abin ya sauke musulmi, sai ce fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah ba sa gwargwadon. Kaga shi Ubangiji yana la'akari da yanayi. Shi yasa akwai wanda in yi sallah raka'a biyu a yanayin da yake zai iya samun ladan raka'a 23 da ake yi. Wataƙila kurkuku yake, wataƙila bayan kanta wani sanda yake, ko wuri mai tsafta ba. Sannan hancin sama yana shaƙar abin da ba ne. Ƙila ya nemi ruwan alwala babu, ƙila ma hannun kin da masa. Wani ya zai Allah ka kare. Yana cikin wani yanayi na kunci wanda kai in ka shiga ba za ka iya ko salati ba ka yi. Amma tare da kai jure ya raka biyu, ƙila zai samu lada fiye da ta 23 da kake yi. Ta tarawih. Saboda me? Saboda Allah na la'akari da yanayin kowa, istita'a ta kowa yake da ita. Don haka da Allah ya ce fattaqullaha mastata'tum, ina da 2,000 sai na cire ₦100 na bayar. How many percent na bayar? 5%. Mai ₦2,000 ya cire ₦100 ya bayar, ya ba da 5%. Mai miliyan 2 sai ba da 10,000. Shi kuma nawa ya bayar? 0.5%. Ni na yi masa ba shi ya yi, shi kuma ya yi a ya kasa da masa ba. Za ka kai ma wani sadaka ta tafi shi. Su haka ake tafiya da mutane daidai ikon kowa. Akwai aikin da wani iya shi dole a yaba masa, amma wani yin sai ta ana yaba komai ba ne, saboda misali istita'a ta bambanta, kudura, iko, iya yin abu ya bambanta. Shi yasa in kaga mutum ya tashi ya tarbiyyar ɗansa yana ɗan ƙarami ya haddace Qur'ani, ka yaba masa, saboda ya gina shi akan istita'a wadda kila shi ma kansa bai iya ta. To muradi a nan shine duk wasu hukunce-hukuncen shari'a suna ƙarƙashin wannan fattakullah masu. Za ka nan suna suke cewa idan amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum wa idza nahaytukum an shay'in fajtanibu. Duk abin da na sa ku yi, ku yi iyakar iyawa, ma'ana kowa ya kai iyakarsa. Yanzu aka ce daga nan ana son mu yi gudu zuwa Tureta, wani ina ga tun ba kan ƙwanda ba zai faɗi, ko ba haka ba? Wani zai jure sai an kai Malisa, Malisa take bi masa, wani kuma sai an kai Wanzamai, haka haka, wani har sai ya wuce kai Tureta bai faɗi ba. To kowa iyakar inda gudunsa ya kai nan shari'a ke yanke masa hukunci, shi ne wasu ba. Don haka idan aka ce mu yi abu, kowa ya yi gwargwadon ikonsa. Yanzu kiyamun laili ne, wani ya yi ta su ba a wuce raka'o'in manzo Allah raka'a 11, sai muka ce awa nawa yake? Manzo Allah raka'a 11 yake, awa nawa yake? Ibn Abbas bari yake sai ran da manzo Allah ke gidan gwaggon sa Maimuna, innarsa Maimuna, yamma yake sa ce ko kanwata, sai ya tafi ya laɓe can don ya sallah tare. Ya ce akwai ran da ya yi sallah, wallahi sai da na yi buguwa. Aka ce kamar ya ce ni ne tafiya ta bai shi saboda na gaji. Yaro ne matashi kamar wannan, ka yi 12. To wannan yanzu ka ja sallah raka guda, kai suratul Baqara, yana jiran kai rukuni sai ya ji kana kuni sai ƙafafu sun yi zafi, ana gama kai zuwa sai ya le. Haka wanzu Allah ya ji ɗaure Ibn Abbas. Zauna samariya ma kai sanar da ka tuwa. Sai aka ga wata, ya ce kuku so ne mu zarce ku gani ku iri na ne ko ba iri na ba ne. Inni abitu yatimu li rabbi wa saqini, ni ina wayo gari Ubangiji na na bani abinci da sha, ba irin wannan abinci da kuke ci. Wani ruhi ne Allah ke bashi wanda ke sa yunwa ba ta tasiri a cikin sa. Saɓanin sai Kai yanzu da an kai buɗin baki an ce ƙara awa kaga ana rama sai matsala. Fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah gwargwadon ikonku, wa anfiqu, ku ba da kuɗi. Wasma'u wa ku saurara in an yi muku wa'azi. Wa in an ce ku yi, ku yi. Wa anfiqu, ku ba da kuɗi. Khairun li anfusikum, ya fi muku alheri. To haka an faɗa muku dukiya fitina ce, jarabawa ce, to ku dai ba da kuɗi sai ku ci jarabawa. Khairun li anfusikum, ci alheri ne. Wa yuqu shuha nafsihi, wanda aka kiyaye shi daga rowar kansa, ulaika hum muflihun, wa inna su ne masu rabauta. Don haka duk wanda bai jin ci ya fidda kuɗi saboda Allah, to wannan Allah ya taimake shi ne. In tuqridu Allah qardan hasana, in kuka yarda kuka ba Allah rance, rance mai kyau, yudha'ifu lakum, Allah zai riɓinɓiya muku shi, wa yaghfir lakum, zai gafarta muku. Wallahu shakurun, Allah mai yawan godiya ne. Kaɗan za ka ba shi, ya maka babbar godiya. Halimun kuma mai haƙuri ne, alimul ghaibi wash shahada, shi ne masanin fili koyi, al-azizul Hakim, waye ne mai cikakken gwani. Alhamdulillah rabbil alamin. Da ya daɗi in kaga da karatu kuma da ya zo ƙarshe, in ma kuna jin daɗinsa kuma da ya zo ƙarshe, wanda kuma babban darasi ne. Gobe in Allah ya so za mu ba da kulasa ta da waya ta surori da ayoyin da muka karanta da takaitattun darussan da muka ɗauka a wannan shekara, wanda alhamdulillah gare ni ita ce shekara ta 30 da na yi tafsirin azumi. Allah na gode maka. Allah ka gani, ka ce alhamdulillah, ka ce alhamdulillah, ka ƙara ce alhamdulillah. Shekara 30 da shi muke tafsiri. Amma ban da 2020, 2020 a san mutum a tafsiri. Ni kuma cikin ikon Allah sai jefa ni karatu dips. Ina kowa a wannan lokaci kuma ina tafsiri. Ya zan ɗan uwa Malam Muhammadu Rabi'u, kila yanzu haka yana biyu mu, yana jin mu, shi ya ja mini baki a wannan shekara. Amma a lokacin ga teburi na nan ga nashi can saboda corona. Amma ya yi kula kuma ya tafsiri ko? Don haka ni na yi tafsiri na shekara 30 jere, alhamdulillah. Allah ya gode maka. Kuma nan aka tsaya, ina roƙon Allah ya karɓi abin da. In kuma Allah ya ninka ya sa musu 30 gaba, to mun gode ma Allah. Ko sun yawa 20, in ma sun yawa 10. Mu da abin da muke roƙo Allah ya karɓa. Kuma babban farin ciki na shi ne shekarar da na fara tafsiri a Sokoto, manyan malamai na kaɗai ke tafsiri. Amma daga wannan lokacin 1440 kenan zuwa yau, ina ganin ba wani lungu ba wani saƙon da ba a tafsiri. Kuma alhamdulillah da yawan masu tafsirin nan wanda suka goge ne, suka ilmantu, suka fa'idantu, suka fa'idantar. Saɓanin can baya sanda wa'azin turmi ake ce, kirdado ake, tafsirin ma ƙara-ƙara ne. Kamar yadda na ba ku labarin mai tafsirin wasu mai za ta buki ko? Ce wasu mai Allah ya rantsuwa da sama, za ta buki ma buce buki. Da buki shi ba abin da aka buki jam'u haqiqati, jam'in nan ne na haqiqatu. Wal haqiqatu ita kuma haqiqatu ka durki ta ka durki take ramalin cikin ramali. Alhamdulillah yanzu tafsirin da ake bayar da eh kam akwai da dama waɗanda suna tafsiri bisa jahilci, amma dai masu ilimi suna nan da yawa, ba san wata ba a ko'ina. To kaga kenan ko Allah ya tsaye da muryata kan wani jihar masu tafsiri za su ci gaba. Suna da Allah ya sa albarka ga abin da muke karantawa, da Allah ka sa mu domin ka. Allah ka ba kowa ba cikin ayyukan. Allah ka sa ayyukan mu naka ne kai kaɗai da wani sa iya da gidan aljanna. Abin da muke karantawa Allah ka ba mu aiki da shi. Abin da ya gagare mu Allah ka mana afuwa da gafara. Idan mun yi tuntuɓe ko kuskure ce Allah ka lura da mu ka ba mu gyara. Idan gyaran bai yiwu ba, Allah kai karimi ne mai afuwa, ya afuwa gare mu. Allah ka kai lafiya wannan karatu da ke zuwa ga iyayen da suka karantar da mu, suka rene mu, suka yi mana tarbiyya, suka ɗora mu akan hanyar karatu. Allah ka ba mu kore namu ƴaƴa da musu a wannan tafarki. Allah ka dole ka miƙar da wannan tafarkin da manzonka har zuwa ranar alkiyama. Wannan azumi da muke yi Allah ka karɓa, Allah ka cika mu da shi da alkhairi, Allah ka dace da mu da lailatul qadari, Allah ka sa mu a cikin da za ka gafarta wa wannan wata. Duk lokacin da mutum mutu zo Allah ka sa mu cikin musulmi, Allah ka karɓi cikin salihai, Allah ka sa mu cikin aljanna. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, Astaghfiruka wa atubu ilayk.
Allahu Akbar.